Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tasha da za ta dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen jarumin Kannywood Sadiq Sani Sadiq ya yi martani kan kalaman da ake dangantawa da mawaki Dauda Kahutu Rarara, inda ya bayyana cewa babu wadda ke da ikon umurtan dukkan 'yan Kannywood su shiga wata ƙungiyar siyasa. Martanin na zuwa ne bayan rahotanni da ke cewa Rarara ya bayyana cewa ya zama wajibi ga duk wani ɗan Kannywood ya shiga tafiyar Triple R. Sai dai Sadiq Sani Sadiq ya yi watsi da wannan ra'ayin, yana mai jaddada cewa Kannywood ba mallakin mutum ɗaya ba ne, kuma ba za a iya tilastawa 'yan masana'antar bin wata tafiyar siyasa ba. A cewarsa, kowane jarumi, jaruma, producer, director yana da 'yancin zaɓar jam'iyya ko ɗan takara da yake goyon baya, kuma wadda na daga cikin ginshiƙin dimokuraɗiyya. Ya bayyana cewa Rarara na da cikakken 'yancin marawa duk wanda yake so baya, ko Triple R ko Shugaba Bola Ahmed Tinubu, da kuma rera waƙoƙin siyasa ga duk wanda ya ga dama, amma hakan baya nufin yana da ikon yanke wa ɗaukacin masana'antar Kannywood hukuncin kan inda ta dosa a siyasa. Sadiq ya kuma nuna cewa Kannywood masana'anta ce da ta ƙunshi dubban masu fasaha, masu shirya fina-finai da kuma goyon baya da suka gina ta tsawon shekaru, don haka ba za su ɗauke ta a matsayin reshen wata tafiyar siyasa ba. Ya ƙara da cewa idan Triple R na da karɓuwa, mutane za su shiga don son ransu ba tare da wani matsin lamba ko tilastawa ba. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.